الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa muminai, ku sani dukkan rabo, dukkan wato ainihin nasara da ɗan adam yake nemansa da kuma arziki da hutu, manufarsa da muradinsa, hakika yana tafiya ne zuwa ga abin da zai sa wato ranka ya huta da kuma wato karkatan zuciyanka zuwa ga abin da zai samu wato hutu da nitsuwa. Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana abubuwa guda uku wanda su ne hutun ɗan adam a duniya da lahira a cikin hadisi ingantacce wanda yake da fa'idodi mai yawa kuma fa'ida mai girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi kwaɗayi akan abin da zai amfane ka, kuma ka nemi taimakon Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin dukkan abin da ka sa a gaba, kuma kar ka gajiya, ka yi ƙoƙari, kada ka yi kasala. Ka yi kwaɗayi akan abin da zai amfane ka, ma'ana ka yi iya ƙoƙarinka, ka dinga ɗaukan matakai da aiki domin abubuwa da za su kai ka zuwa ga manufofinka wanda suke manya-manya maɗaukaka, da kuma ɗabi'u wanda suke maɗaukaka. Ka yi ƙoƙari zuwa ga mafificiyar ibada, wato ibada waɗanda suke da falala, ka sanya rayuwarka ya zama tana da manufa, kar ya zama kana rayuwa babu alƙibla. Menene manufarka a rayuwarka? Me kake son ka cimma? Wannan aikin da kake yi, wace matuƙa kake son ka cimma? Menene kake, wane matsayi kake son ka kai a rayuwarka? Ubangiji ta'ala ya ce yanzu wanda yake tafiya yana kife akan fiskansa daidai yake da wanda yake tafiya akan tafarki madaidaici? Yanzu mutumin da yake rayuwa bai san ma meye manufarsa a rayuwa ba, shi bai san wani buri da yake son ya cimma ba, kawai dai yana rayuwa ne ya ci ya sha kamar yadda dabba take ci. Yanzu za su zama daidai kamar mutumin da yake da manufa a rayuwarsa, akwai wani matsayi da yake son ya kai, akwai wasu matakai da yake son ya haura? Kaga kenan shi yana da alƙibla a rayuwarsa. Wanda ko bai da manufa, bai da alƙibla kwata-kwata wato ainihin a rayuwarsa. Kai kwaɗayi akan abun da dukkan zai amfane ka, ka yi shi. Rayuwar nan gajeruwa ce. Idan kai matashi ne, to ka sani cewa tsufa na zuwa. Idan kana da rashin, idan lafiyanka kalau yanzu, to ka sani rashin lafiya yana tsorata ka, wata ran zaka zama baka da lafiya. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ban taɓa yin nadama akan wani abu ba kamar nadaman da na yi ga yinin da rana ta faɗi, ajalina yana tawaya, amma kuma ban ƙara wasu ayyukan alkhairi a ciki ba. Wato rana ta fito ta faɗi, ajalinka ya ragu, kwana ɗaya ya ragu a cikin ayyuka abin a cikin rayuwanka, amma ka kasa tina wani irin aikin alkhairi kai domin gina lahiranka. Yace ban taɓa nadama kamar irin wannan ba. Ubangiji ta'ala yana cewa a ranar alkiyama ne ɗan adam zai yi wa'azantu, kuma ina wa'azin zai amfane shi? A nan duniya ana wa'azi bai damu ba, in ya je lahira wa'azin zai karɓi wa'azin, amma kuma wa'azin baya amfani a lahira, a nan duniya yake amfani. Sai ka je yana cewa ya laitani qaddamtu li hayati, ina ma a ce na yi wasu ayyuka na alkhairi wanda zan ci riban su a nan rayuwata ta lahira. To abin ya riga ya wuce, babu dama kuma ya dawo wato ainihin duniya. Haƙiƙa dukkan wanda ya kwaɗayin abin da zai amfane shi, to zai shagala ne da abin da wato zai jawo masa riba a nan duniyarsa da lahira, kuma zai iya ƙoƙari ya samu wata ganima mai tsada wanda za ta amfane shi a nan duniyarsa da lahiransa, kuma zai kwaɗayi wajen ayyukan da suka fi lada, ayyukan da Ubangiji ta'ala yake so ya yarda da su. Wato za ka himmatu da lahiranka fiye da duniyanka, kamar yadda a duniyan za ka duba menene ya fi amfani ka yi shi, ba abin da wanda yake bayi da amfani ba. Saboda haka ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke tambayan manzon Allah sama wani irin ayyuka ne suka fi girma, suka fi falala a wajen Ubangiji ta'ala. Manzon Allah sama sai ya ce musulunci shine a gaba. Sai suka ce to menene musulunci? Sai manzon sama ya ce shine zuciyanka ta miƙa shine ka miƙa zuciyanka zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wato duk abin da Allah ta'ala yake so shine za ka yi, abin da Ubangiji ta'ala baya so ba za ka yi shi ba, kuma baka tare da shi. Sannan kuma musulmi su kuɓuta daga sharrin harshenka da kuma sharrin hannunka. Kar ka cutar da su da ayyukanka, kar ka cutar da su da kalmomi da suke fita daga bakinka. Sannan sai suka tambayi manzala sama wani musulunci ne yafi a cikin ayyuka na musulunci, wanne ne yafi? Sai manzala sama ya ce imani da Allah. Sai suka ce menene imani da Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce shine kai imani da Allah da mala'iku da littattafai da manzanni da tashin alkiyama bayan mutuwa. Sai suka ce to a imanin kuma ayyukan imani me yafi? Shi ya ce musu hijira. Sai suka ce me hijira? Sai ya ce shine ka kaurace wa duk wani mummunan aiki. Almuhajiru man hajara ma nahallahu anhu.
Mai hijira shine wanda ya kauracewa dukkan abin da Allah ya hana, ba sai ka kaura daga garin ku ka koma zuwa wani gari ba. Saboda haka ne manzo Allah sun yake cewa sallan jam'i ta fi sallan mutum shi kaɗai da daraja 27, kuma yana cewa sabaqa dirhamun 100,000 dirham, dirhami guda ɗaya ya fi dirhami guda 100,000. Wato sadaka, wani ya yi sadaka da dirhami ƙwaya ɗaya sai ya fi wanda ya sadaka da dirhami 100,000 lada. Sai sahabbai suka ce ya haka? Manzo sun ya ce mutum ne yana da dirhami guda biyu, sai ya ba da ɗayan sadaka, sai ya haƙura da ƙwaya ɗayan. Sai wani mutum da ya ga haka, shi kuma sai ya je ya ɗauki wani ɗan ɓangare na dukiyansa, ya ɗauko dirhami 100,000, ɗan kaɗan ya tsakura a dukiyan saboda yawan dukiyan, sai ya sadaka da ita. To yanzu mai dirhami biyu da ya raba ya ba da rabin nan ya fi wancan mai dirhami 100,000, saboda mai dirhami 100,000 nan kila ya kasa 10 ne ya ba da kashi ɗaya, shi kuma wannan ya kasa biyu ne ya ba da kashi ɗaya. Waye zai iya kasa dukiyansa biyu ya ba da rabi? Sai wanda yake da imani, sai irin su sai na Abubakar. Saboda haka kenan zaka iya ba da ɗan kaɗan, amma kuma ya nuna himmanka da kwaɗayin wato amfanuwa da kake son ka yi. Sabon manzala sana'a ko ba su da shi suna zuwa su yi dako, su je ainihin su yi sadaka don su samu su yi sadaka. Hakika dukkan wanda ya kwaɗayi akan abun da zai amfane shi, to zai dinga kirdado, yana hasashen abubuwan da za su amfane shi, waɗanda za su kasance wato alamunsu ko tasirinsu yana wato ainihin tabbata, wanda falalansa zai dawwama a nan duniya kuma ya ci ribansa har a lahira. Wato a nan duniya za ka ga tasirinsa, sannan kuma a lahira ma za ka ga amfaninsa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce haƙiƙa dukkan wanda wato ainihin haƙiƙa dukkan wanda yake cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Dukkan mai cewa ya Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka kiyaye mu daga azabar wutar jahannama, to waɗannan su ne waɗanda wato ainihin suke da rabo daga abun da suka aikata a nan duniya, kuma Allah ta'ala mai gaggawan hisabi ne. Wato su ne wanda suka fi masu roƙon duniya kawai, ba su damu da ainihin wato lahira ba. Abin da ake nufi da kyakkyawa a duniya da lahira shine ni'imomin duniya da lahira. Shi yasa babu wata addu'a wanda take da mahimmanci, take da ta tattaro alkhairin duniya da lahira kamar wannan addu'an rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Haƙiƙa musulmi wanda yake wayayye shine wanda yake kwaɗayi a bisa abin da zai amfane shi, kuma yake farawa da kansa, ya gyara kansa, ya shagala da abun da zai amfane shi, ba zai saurari dukkan abun da bai da amfani a wurinsa ba. Wannan shine haƙiƙanin musulmi wayayye, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa yana daga cikin kyawun musuluncin mutum, wato ya bar abun da bai shafe shi ba, shine abun da bai zai amfane shi ba. Dukkan wanda ya bar abun da bai shafe shi ba, to ai zai shagala da abun da ya shafe shi ne. Idan ka bar abu mara amfani, to zaka shagala da mai amfani ne. To dukkan wanda ya haka ko musuluncinsa sai ya kyau, kuma sai ya zama a cikin ayyukansa yana duba wani abu ne ya fi kyau ya yi shi. Ko da kyawawa guda biyu sun haɗu, to sai ya duba wanne ya fi kyau sai ya gabatar da shi. Ko da muhimman abubuwa guda biyu sun haɗu masa, ɗaya zai yi a ciki, sai ya duba wanne ne ya fi muhimmanci ya yi shi. Sannan sai kaga ayyukansa sun samu ɗaukaka, sai kaga ya tsarkake ransa da ɗabi'unsa da kuma harshensa. Haƙiƙa Ubangiji subhanahu wataala yana kula da ɗan adam, saboda haka wajibi ne ɗan adam ya kula da ransa, ya gyara ransa, ya zama mai tsaron wato ainihin ɗabi'unsa kada wani abu ya gurɓata masa su. Sannan ya dinga mu'amala da ransa da gaskiya da adalci, kar ya je ya jefa kansa a cikin wato ainihin halaka. Ubangiji ta ya gaya mana hikaya daga Annabi Shu'aib, yana cewa mutanensa, ni fa abun da nake gaya muku ku aikata na aikin alkhairi nan, ba fa wai ina saba muku ba ne, ba wai zan ce kar ku yi kaza ni kuma na je na yi shi ba ne, a'a, ina son mu samu gyara ne da ni da ku gaba ɗaya. Ni ma ina aikata abun da nake cewa ku yin, kuma ina barin abun da nake cewa ku bari. Babu wani abu, wato ba ni da wani neman wani dacewa sai daga wajen Ubangiji ta'ala, a gare shi na dogara, sannan kuma izuwa wato gare shi nake komawa. So da haka a lokacin da ka tsarkake kanka, ka ainihin tsarkake ɗabi'unka da harshenka, to a lokaci idan kana son ka gyara wani kuma sai gyaruwan sai ya yiwu. Amma idan kana faɗa kai ma kana saɓawa, to sai ya zama na aibi ne a gare ka, ba za a karɓi wato nasihanka ba. La tanha an khuluqin fata'ti mithlahu arun alayka idza fa'alta azimu. In ka haka ka aikata babban laifi. Hakika kwaɗayi akan abun da zai amfane ka shine yake kai ka zuwa ga wato gina duniyarka da lahiranka. Shi zai gadar maka da albarka a rayuwanka, ya ƙara wa ayyukanka na alkhairi tabbata, Saboda kullum kana tunanin wani abu ne zan yi mai amfani, wani abu ne zan yi mai alkhairi, ya zai na amfani an uwana, ya zai na amfani al'ummar musulmi ko addini na. Ubangiji ta'ala ya ce dukkan abun da ke amfanan mutane shine yake tabbata a bayan ƙasa, amma duk abun da bai da amfani, baya amfanan mutane, ko kana yin sa ma, to a nan gaba kuma zaka zo ka ga babu shi, sannan kuma zai zame maka nadama. Hakika kwaɗayi akan abun da zai amfane ka yana buƙatan ƙarfi a wajen mu'amala, wato tare da abubuwa na jin daɗi da abubuwa na kwaɗayi. Ya zama ka fi ƙarfin sha'awarka na neman wani abu da za ka ji daɗi da shi ko kuma kake kwaɗayinsa. Domin ba dukkan abun da mutum yake kwaɗayi ne yake zama mai amfani ba, kuma ba kowane abun ƙi ba ne yake zama mai cutarwa ba. Hakika mutum mai hankali shine wanda yake fifita abubuwa masu amfani masu yawa akan abun da yake mara amfani ɗan kaɗan, ko kuwa mai amfanin ya zama ɗan kaɗan ne. Sai ka duba wanne ne ya fi amfani, idan kana da hankali shi za ka fi. Ubangiji ta'ala yana cewa hakika mutane suna son duniya ne kawai, suna barin lahira. Wato duniyan ita suka fi nema fiye da ainihin lahiransu. Kuma Ubangiji ta'ala ce zai yiwu ka so abu, wato ka ƙi abu, sai abun kuma ya zama alkhairi ne. Zai yiwu ka so abu, abun kuma sai ya zama sharri ne. Allah subhanahu wataala ya sani, kai ne baka sani ba. Saboda haka zaɓin Allah shine zaɓinka, ba zaɓin wani ɗan adam ba. Hakika ya ku musulmi, ku sani cewa yana daga cikin abubuwan da suke lizimtan kwaɗayi akan abubuwan alkhairi shine ka yi abokantaka da wanda zai amfane ka, aboki da wanda zai amfane ka a duniyanka da lahiranka. Saboda kowane aboki yana koyi ne da abokinsa. Saboda haka idan lalacecce ne kai ma za ka lalace, idan mutumin kirki ne za ka zama mutumin kirki. Akwai bambanci ka yi abokantaka da mutumin kirki bawan Allah da kuma ka yi abokantaka da wanda yake wato ba mutumin kirki ba ne, domin babu abun da za ka samu sai sharri a wajensa. Mutumin kirki ko za ka wato samu tasiri da ɗabi'unsa da halayensa na kirki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum yana kan addinin abokinsa, saboda haka kowa ya duba wa ya kamata ya abokantaka da shi. Kuma wani hadisin manzon sama ya ce misalin mutum wanda yake misalin zama da mutum nagari da zama da mutum wanda yake ba nagari ba, mutumin banza, kamar wanda yake ɗauke da almiski ne da wanda yake fura zuga zugi a makera. Duk mutumin da yake tallen almiski wato turare, in kai abokantaka da shi, ko dai ya baka turaren ya fesa maka a jikinka, ko ya sa maka a hannunka, ko kuma ka saya, ko kuma ka dinga jin kanshi a tare da shi, ko da kai baka sa ba shi yana tare da turaren kana jin kanshi, kaga yayi maka amfani kuma ya maka tasiri. Wanda ko yake fura zuga zugi, yake fura wuta yana narka ƙarfe, shi kuma ko dai ya kona tufafinka ko kuma ka dinga jin warin wuta a tare da shi. Saboda haka kenan mutumin kirki zaka tasirantu da shi tasiri mai amfani, mutumin banza ko cutuwa zaka yi da shi, ko dai babban cutuwa ko kuma karamar cutuwa. Hakika idan ayyuka masu amfani suka yi wa mutum cincirindo, to zai gaggawa ne zuwa ga wato dukkan wanda ya samu, wanda ya sauƙaƙa masa ya aikata, saboda manzon sun ce fa kullum muyassarun lima khuliq. Saboda haka kar ka ga abubuwa sun maka yawa na alkhairi sai ka ce to ni wanne ma zan yi, na kasa ma wanda zan yi, sai ka kasa yin ko guda ɗaya, to ka yi asaran gaba ɗayan su. Sai ka duba ka ga wanne ne yafi maka sauƙi, sai ka yi wannan aiki ɗin. Ɗan adam yana yin aikin alkhairi abun da zai iya ne, ba abun da bai zai iya ba. Shi yasa Ubangiji ta lace fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gurgudun yadda za ku iya. Hakika mutum yakan iya ya zama ayyuka guda biyu, wannan babba wannan ƙarami, amma bai zai iya babban ba, zai iya yin ƙaramin. To kar ka ce ƙaramin ba zan yi shi ba tunda ba zan iya yin wato ainihin babban ba, saboda zai iya wa wannan ƙaramin da ka iya yi din ya zama falalansa kuma ya fi wancan babban wanda ka kasa yi. Yanzu mutumin da ya sadaka da dinari ɗaya, dirhami ɗaya, sai ya zo ya fi wanda ya sadaka da dirhami 100,000 lada. Inda ya ce to dirhami ɗaya me zai yi tunda wani ya ba da 100,000, kaga da ya yi asaran wannan ladan. So da haka idan ana taimako, ana neman taimako fi sabilillahi na gina addini ko taimakon al'umma, idan wani ya ba da miliyon 100 saboda shi mawadaci ne, kai kuma sai ka ba da ₦100 saboda iya abun da zaka iya. Wataƙila ₦100n nan tafi lada akan wancan miliyon 100n, saboda kai ma abun da zaka iya yi ne kai. Ƙila ma inda za a kwatanta dukiyarka da ₦100n, a kwatanta dukiyarsa da miliyon 100, sai ya zama kai ka fi shi ƙoƙari akan wato akan kansa, saboda shi da ya bayar bai ma ji komai ba. Kai kuma lokacin da ka bayar din kana tunanin dan sayi kaza, zan yi buƙata da kaza, zan yi bukatan kaza, saboda kai ba mawadaci ba ne. Sai Allah ta'ala ya daga ainihin sadakanka ya sa mata daraja. Shi yasa mai dirhami ɗaya ya fi mai dirhami 100 wato ainihin daraja. Saboda haka kar ka ce ba zan yi ba, ka yi abin da zai amfane ka. Saboda haka dukkan Wato wanda yake da niyyar yin aikin alkhairi, to yayi maza maza yayi wannan aikin, zai samu lada. Kar ya ce a'a, ni ina neman wanda ya fi, sai na kai matsayi kaza kafin na yi. A'a, ai watakila ba za ka kai wannan matsayin ba, watakila wannan abin da kake son kai ba mai yiwuwa ne a wurinka ba, kuma ko zai yiwu da wahala zai yiwu, to sai kai abin da zai amfane ka, domin Ubangiji ta'ala ya riba ayyukan bayinsa kamar yadda ya riba arzikinsu. Kamar yadda arziki kowa an riga an raba nasa daban ne, to haka ayyuka ma kowa nasa daban ne. In wannan yi wannan ɓangaren, sai wannan kuma yi wannan ɓangaren, shi ya samu falalansa ta wancan ɓangaren, kai kuma sai ka samu falalanka ta wannan ɓangaren. Allah ta'ala ya riga riba muku ayyukanku. Duk yanda mutum ya kasance mai kwaɗayi akan abubuwa na alkhairi da zai amfane shi, amfani al'umma, to wannan fa ba zai tabbata ba, manufarsa ba za ta tabbata da burinsa ba sai Ubangiji ta'ala ya taimake shi kuma ya datar da shi. Idan akwai taimakon Allah ne za ka iya yin abun da zai amfane ka ko ya amfani addininka ko ya amfani al'umma. Idan Allah bai taimake ka ba, ba za ka iya yi ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Kayi kwaɗayin aikata abun da zai amfane ka, ka nemi taimakon Ubangiji subhanahu wataala a wajen yin ayyukanka, don Allah shine mai ba da ikon yin waɗannan ayyuka ɗin. Ubangiji subhanahu wataala shine ake neman taimakonsa, shine wanda dukkan halittu gaba ɗaya suke komawa zuwa gare shi, ko da zaɓinsu ko kuma dolin dole. Dukkan wanda yake neman taimakon Ubangiji ta'ala a cikin wato tsanani da sauƙi da kuma wato wadata da talauci, to Ubangiji ta'ala zai taimake shi. Dukkan wanda yake neman taimako wajen buƙatarsa madawwamiya, to ya koma zuwa ga Allah ta'ala, ya nemi taimakon Allah a cikin al'amuransa na addini da kuma al'amuransa na duniya. Neman taimakon Allah da roƙon Ubangiji ta'ala ya taimake ka a bisa yardansa akan abun da zai amfane ka, wannan yana daga cikin mafi mahimmancin addu'o'i wanda kullun ɗan adam yake yi. Babu addu'an da kafi maimaitawa a rayuwarka kamar addu'an neman taimakon Ubangiji ta'ala. Saboda a kowace raka'a kana karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kana cewa ya Allah kai kaɗai muke bautawa kuma kai kaɗai ne muke neman taimakonsa. Saboda haka kullum kana neman taimakon Ubangiji ta'ala akan ibadan da kake yi, akan ayyukanka. To ka dinga hararo cewa addu'a kake a lokacin da kake karanta Fatiha, kana cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sannan haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ga Mu'adh bin Jabal, ya ce ya Mu'adh, kada ka bari a ƙarshen kowace sallah ka dinga cewa Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ya Allah ka taimake ni akan ambatonka da gode maka da kyakkyawan ibadanka. Wato ibadan ma sai Allah ya taimake ka zaka iya yi. So da haka ya ce a ƙarshen kowace sallah bayan tahiyya ya dinga yin wannan addu'an. Haƙiƙa taimako, wato neman taimakon Ubangiji ta'ala, tabbatarwa ne da itirafi da yadda da cewa bawa shi mai rauni ne. Ka yadda baka da ƙarfi kuma baka da wata dabara, saboda ƙarfi da dabara dukkaninsu na Ubangiji ne subhanahu wataala. Wato abubuwan da kake yi na aikin alkhairi ba wayonka ba ne, ba dabaranka ba ne, ba ƙarfinka ba ne, a'a taimako ne na Ubangiji subhanahu wataala. Saboda Allah ta'ala shine kawai zai iya amfananka da abin da kake son ka amfana da shi, ko ya tunkuɗe maka wani cuta wanda kake son a tunkuɗe maka. Babu mai taimako akan maslahohin duniya da lahira sai Ubangiji subhanahu wataala. Dukkan wanda Allah ya taimake shi, wannan shine wanda ya samu taimako. Wanda Allah ta'ala ya tabar da shi bai taimake shi ba, wannan shine taɓeɓɓe. Haƙiƙa wannan yana tabbata cikin faɗin la haula wala quwwata illa billah. Wato babu wata dabara da zaka kauce wa sabon Allah, baka da ƙarfi da zaka iya yin ibadar Allah sai da taimakon Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka kar ka gajiya, ka zama ainihin wato mai ƙoƙari. Manzo sun ya ce wala ta'jaz. Wannan kuma wani sako ne ga ainihin tashi tsaye ayi aiki a zabura a fagen aiki da fagen ƙoƙari da wajen kyauta da tinkaran abubuwa masu wahala masu tsanani, domin wato ainihin raya ƙasa da alkhairai, ka raya kanka, ka raya addininka, ka raya al'umma. Ubangiji ta ala cewa shine ya halicce ku kuma ya umurce ku ku raya wannan ƙasan, ku nemi gafaransa, ku tuba zuwa gare shi. Ubangiji ta'ala makusanci ne kuma mai karɓan addu'a ne. Kada ka gajiya wajen ayyukan alkhairi, saboda gajiyawa da rai ne da siffofi wanda suke na neman wato mutum ya dakusar da kansa, kuma ya daddaure wato takunsa da wasu tunani na kasala. Sai ka ji cewa ba za ka iya ba, sai ka miƙa tunaninka zuwa ga wai burace-burace, ai za mu yi kaza, za mu yi kaza, kuma ba iyawa za ka yi ba. So da haka gajiyawa mabuɗi ne na aikin shaiɗan, kuma mabuɗi ne na dukkan sharri, Kuma dukkan wanda zai ce ai da na yi kaza da kaza ya kasance, to me yasa baka yi kazan ba? Da kaza ne ai da kaza. Kullum kai a cikin lissafi kake, sai ya zama kana cikin baƙin ciki da ɓacin rai da tsoro da rowa, bashi ya zo ya maka yawa saboda baka tsaya kayi sana'a ba, sannan kuma mutane su zo suna rinjayanka. Shi yasa manzo sama yake addu'a yana cewa ya Allah, ina neman tsarinka daga ɓacin rai da baƙin ciki da gajiyawa akan wani abu da na niyan yi, da kuma kasala. Allah ka tsare ni da kasala da rowa da tsoro da bashi yamin da baibayi da kuma wato wasu su ci galba a kaina. Manzo sama kullum yana yawaita wannan addu'an saboda kar ka zama mai gajiyawa a cikin al'amuranka. Dukkan wanda ya zauna tare da masu gajiyawa wanda ba su da himma, to haƙiƙa bai da ƙima a cikin al'ummarsa, kuma bai da tasiri a ƙasarsa, bai da wani matsayi a cikin al'umma. Kuma dukkan wanda ya ɓata lokacinsa baya yin abun da zai amfane shi, to wannan ya fita ma daga mutum, ba a ce masa mutum, ya cire mutuntakansa. Dukkan wanda ya saba da kasala ya karkata zuwa ga hutu, to ya sani cewa zai rasa hutu kuwa, saboda sai ka sha wahala ne sannan daga baya kuma sai ka samu hutu ɗin. Amma inda hutun ka fara, to lalle ko shakka babu ko za ka rasa hutun, rayuwarka za ta ƙare a cikin rashin hutu. Abu Tayyib al-Mutanabbi ya ce wallahi ban ga aibi a cikin aibin mutane kamar ka ya zama za ka iya abu kuma sannan wai ka nuna ka kasa ba za ka iya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce kai kwaɗayi akan abun da zai amfane ka, ka nemi taimakon Allah akan dukkan abun da ka sa a gaba, sannan kar ka gajiya, ka ci gaba da yi, kar ka ce kai na yi na yi abun bai yiwu ba, ka ci gaba da yi, daga baya sai taimakon Allah sai ya zo maka. Wa kullul hadisati fa in tanahat fa mawsulun biha farajun qaribu. Sai ka fidda tamani wani lokacin sai ka ga taimakon Ubangiji subhanahu wataala ya zo maka. Ibadallah, inna Allah amarna bis salati was salami ala khairil bariya wa azkal bashariya نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم سلم وبارك وعنئم على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين، وأنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.